'Yar iskar ƙwaila, kashi na 40. Mom ganin ɗan nata ya fito ya sa ta saki wani murmushi tare da furta alhamdulillah. Nufar shi ta yi tare da rungume shi tana kuka. Mai martaba shi ma tashi yana faɗin, "Aliyu, ya jikin naka?" Amsawa ya da "Alhamdulillah, Abba." Mom sakin shi ta tana faɗin, "Ya jikin naka?" Ya amsa da "Alhamdulillah, Mom," tare da yin gaba da sauri. Mom da mai martaba bin shi suka yi da ido. Ganin dakta ya sa suka nufe shi suna faɗin, "Ina kuma za shi?" Nan dakta ya fara ba su labarin yarinyar da aka shiga da ita ɗazu matar shi ce, kuma tana da ciki. Ya dai ba su labarin komai tare da cewa kamar ita ce wacce lokacin da ya yi irin wannan ta yi mishi magana ya tashi ko? Mai martaba ya ce, "Eh, ita ce, dakta." Nan dakta ya ce gaskiya yana mata son su, dukkaninsu ba za su iya rayuwa babu ɗayansu ba. Don haka ku tabbata duk inda za shi ya kasance suna tare, kar a yi abin da za a raba su da juna. Ban taɓa ganin irin wannan son ba sai a fina-finai ko a littattafai, ashe yana faruwa da gaske. Duk da mu ma karatun da muka yi an yi mana wajen, amma ban taɓa ɗaukan abin serious ba don ban yi tunanin zai faru ba. Sai gashi na gani da idona yanzu. Shawarar da zan ƙara baku shine ku taya shi duba ta, domin in dai bai ganta ba gaskiya komai zai iya faruwa. Nan mai martaba ya ce, "Mun gode, dakta." Dakta ya ce, "Ba komai, ganin matar tashi shine lafiyar shi." Mom kam gaba ɗaya duk abin da dakta yake faɗa babu wanda ya shiga kunnenta. Ita dai tunda ɗanta ya tashi alhamdulillah, sannan magana a nemo matar shi bai taso ba, tunda ya yi mata saki uku, kuma cikin da ke gare ta ta tabbata ba na ɗanta ba ne, sai dai in wani ya yi mata cikin 'yan iskan samarinta. Mai martaba ya katse ta da faɗin, "Kin ga ikon Allah ko? Kina tunanin kin raba su amma akwai ajiyar jikanki a jikinta. Kin ga har yanzu alaƙar bata ƙare ba tsakaninku. Idan babu alaƙar aure akwai na abin da za ta haifa. Lallai ki gode Allah da ya sa sai da aka yi auren kika san ko wace ce, domin na tabbata in dai kin san ko wace ce kafin a yi auren, na san ba za ki amince ba, ni ma kuma kaina ba zan amince ba. Kin ga ashe akwai rabon wannan cikin, kuma rabo na kisa. In ma bai yi kisa ba za a kawo mana jika babu aure, shi kuma wannan sai mu ce me? Duk abin da kika ga Allah ya yi kar ki yi jayayya a kan abin. Yanzu kina murna kin raba ɗanki da matar da kike kira karuwa, gashi a karo na biyu ta ƙara taimaka mishi. Lallai Khadija ke da kanki kike son kashe ɗanki. Yanda ɗanki ke son ta ita ma take son shi, in baki yi wasa ba za ki ji suna zaman daduro, ko ki ji ta yi auren kisan wuta. Daga ƙin gaskiya sai ɓata." Yana faɗin haka ya tafi ya bar ta nan, domin ya ga wani hali ɗan nashi yake ciki. Mom duk maganganun mijin nata babu wanda ta ɗauka, domin idonta ya rufe. Lallai asirin bariki ya yi tasiri har akan mijin nata, domin gaba ɗaya ta ga baya ganin laifin kowa sai nata, wanda take ganin abin da ta yi shine daidai. Lallai dole ta nemi maganin karya sihiri ta ba ɗanta da mijin nata. Ita ma bin su ta yi domin ta ja ɗan nata su yi gida, don ta sa a fara mishi addu'a. Yarima Aliyu tafiya yake cikin harabar asibitin jiki babu ƙwari, sai waige-waige yake. Kallo ɗaya zaka mishi ka san yana cikin tashin hankali tare da jin zafin ciwo. Gaba ɗaya cikin asibitin bai ga mai kama da Zainab ba, don haka ya fita waje. Nan mutane suka fara tare shi ana faɗin, "Yarima Aliyu mai jiran gado." Gaba ɗaya mutane sun hana shi yin gaba suna ƙoƙarin gaisawa da shi. Ganin haka fadawan da ke bin shi a baya suka zo suka fitar da shi suka sa shi mota. Ko da mai martaba ya fito ganin abin da yake faruwa, shi ma motar ya shiga ya ce su tafi gida. Yarima idon shi na kan titi ko zai ga Zainab, amma bai ga koda mai kama da ita ba. Haka har suka ƙarasa gida. Yarima Aliyu hannun shi riƙe da mai martaba suka shiga gefen mahaifin nashi. Suna shiga Yarima ya faɗa kan kujerar falon, ya fara hawaye tare da riƙe ƙirjin shi da ke faman mishi zogi da raɗaɗi. Ganin haka mai martaba ya fita tare da kiran waziri akan su je su duba gidan iyayen yarinyar na ƙarya, maybe tana can. Nan su waziri suka amsa da "An gama, ran kai daɗe," suka tafi. Bariki kam tun da ta fita daga asibitin cikin ta yayi ta mata ciwo sosai. Samun wani waje ta yi akwai rumfa ta kwanta, domin babu komai a hannunta, hatta wayar ta bata hannunta. Gashi yanzu banki sun tashi, da ta je cirar kuɗi ko ta checkbook ne. Haka ta kwanta wajen domin ciwon cikin nata yana damunta. Ita bata ma san tana ɗauke da ciki ba. Ko da su waziri suka isa gidan iyayen bariki na ƙarya, mamanta ta ce ai tunda ta yi aure bata zo ba. Su waziri suka koma suka faɗa wa mai martaba. Yarima babu abin da yake sai kukan zuci, domin yanzu hawayen da ke fuskar shi ya ƙi fita, saboda yana cikin tashin hankali da damuwa.
Fiye da tunanin mai sauraro, Yarima Aliyu ya san rashin matar tashi kamar barazana ne ga rayuwar shi. Gashi ba ita kaɗai ba ce tana ɗauke da cikin shi. Lalle mom ta gama da shi da ta sa ya saki matar shi. Inda ta san irin san da yake mata da bata ce ya sake ta ba. Me yasa mutane ba sa ɗaukar ƙaddara in dai ba a kansu ta faɗa ba? Me yasa duk abin da ba damuwarka ba ne mutane ba sa ɗaukar shi da muhimmanci? Shin mom ta san zan iya rasa raina akan Zainab da ta yi ƙoƙarin raba ni da ita? Shin ta san santa a jini na yake? Lalle in dai ban ga Zainab ba komai zai iya faruwa, domin yanzu dauriya kawai nake. Yarima Aliyu lokaci ɗaya ya fara girgiza kai, domin tunawa da ya karta koma irin rayuwarta ta da. Tashi ya da sauri, mai martaba ya ce, Aliyu, ina kuma za ka haka? Ya ce, Abba, neman Zainab za ni in duba ta. Abba, ina tsoron ta nanata rayuwar da ta yi a baya. Abba, ban san ta kuma ƙara ɓata rayuwarta. Mai martaba ya ce, Aliyu, zo ka zauna, na sa a nemo ta. Yarima Aliyu zama ya yi tare da faɗin, Abba, ƙirjina, tare da riƙe wajen ya kasa magana. Da sauri mai martaba ya yi kansa. Habib ne zaune gaban Hajiya Umaima yana faɗin, na samu labarin Yarima ya saki bariki. Dama na gaya miki iyayen shi ba su sani ba. Gwara da kika tura wa mahaifiyar shi, kin ga yanzu ai ya sake ta. Hajiya Umaima dariya ta cikin jin daɗi tare da faɗin, yanzu sai a nemo min ita. Habib ya ce, ai Hajiya ki kwantar da hankalinki, ita da kanta za ta kawo kanta, tunda Yarima ya sake ta ai dole ta dawo gidan jiya. Dama saboda shi ta shiryu, yanzu kin ga tunda ya koro ta ai dole ta dawo gidan jiya, ko dan a samu na rufin asiri. Hajiya Umaima ta ce, haka ne, yanzu abin da ya kamata shine ka koma Kaduna, na san Foshiwa za ta koma gidan barikin da take. Tana zuwa ka kira ni, zan zo Kaduna. Habib ya ce, an gama. Ai Hajiya wallahi bariki ko me kika ce mata yanzu za ta yarda domin ba ta da wani zaɓi. Sai abin da kika ce tunda komai ya caɓe mata. Sai kuma ya ɗan yi shiru sannan ya ce, Hajiya, ina da ‘yar tambaya. Hajiya Umaima ta ce, ina ji. Ya ce, Hajiya, idan kuna wannan maɗigon daɗi kuke ji? Hajiya Umaima ta ce, kai idan ana cin ka ta baya daɗi kake ji? Habib ya ce, na shiga uku, na yi gamo, amma gaskiya ban ji daɗin wannan zancen ba. Wallahi har kin sa na ji kunya, wai an yi da mutum ya ji. Hajiya Umaima ta ce, ai ba ƙarya na yi ba. Ni kaga ko in ce kin ga, dan Allah kama hanya, zan maka transfer yanzu ban da cash. Ko ya ake ciki kawai ka kira ni. In ma bata zo ba ka tabbata ka nemo min ita zuwa gobe. Yarinyar sai shegen kafiya, na yi asirin amma shiru, aiki ya ƙi kama ta. Ni Allah ya sa tana da ruwa ma. Kai ko ba ta da shi yanda na ƙwallafa rai sai na ci, ko ana ha maza ana ha mata. Sai na ɗana tunda na kwaɗaita. Habib ya ce, a wannan zance ya fi ƙarfi na. Kin ga na yi gaba ni dai in ji alert, domin komai dan shi nake yi. Hajiya Habiba iya tashin hankali ta shiga. Farhan tun da ya bar gida sai cikin dare ya dawo. A falo ya ga mum ɗin tashi. Wani irin kallon tsana ya mata tare da ɗauke idon shi daga kanta, don baya buƙatar yana ganin ta ko kallonta, domin abin da ya gani shine yake dawo mishi a rai. Ganin yana ƙoƙarin wucewa ya sa ta tashi ta nufe shi, tare da faɗin, Farhan, please, ina buƙatar magana da kai. Don Allah ka saurare ni. Ya ce, please matsa min a hanya. Bana buƙatar ganin fuskar ki, sai kuma ya saki kuka. Hajiya Habiba ta ce, Farhan, na san dole za ka tsane ni, amma kafin nan ina son ka ji dalili na, ka yi min uzuri kuma tare da yi min adalci. Ya ce, babu abin da zan saurara daga gare ki, wallahi in dai kin san hukuncin abin da kika aikata ba za ki yi ba. Lalle mum shaiɗan ya gama da ki, ki yi gaggawar tuba tare da roƙon gafarar Allah. Kar ki bari mutuwa ta riske ki kina aikata wannan mummunan aikin zunubin. Wallahi mum da kin san irin bala'in da ke cikin wannan abin da baki aikata ba. Maɗigo wai uwar da ta haife ni take aikata wannan mummunan abin, amma babu damuwa, Allah zai hukunta ki, sannan tun a duniya za ki gani, ko in ce kin fara gani, domin Allah ya jarabci ɗanki da son wacce kuke aikata wannan mummunan aikin, kuma wallahi in dai kika ga ban auri Haulat ba, to Allah ya sa ba matata ba ce, ko kuma ni na mutu ko ita ta mutu, sai ki shirya amsar abokiyar lalatarki a matsayin sirkarki. Yana faɗin haka yayi gaba. Tashin hankali, Allah ya kyauta. Yarima Aliyu ko nishi yake sama-sama. Mai martaba ya cire mishi rigar jikin shi ya rage daga shi sai singlet, sai zufa ke keto mishi duk kuwa da esin da ke ɗakin. Mom shigowa ta cikin tashin hankali ganin halin da Aliyu ke ciki. Kuka ta fara yi tana faɗin, Aliyu sannu, tare da kallon mijin nata ta ce, mu mai da shi asibiti. Mai martaba ya ce, ai kin fi kowa sanin maganin shi, don haka ki bar shi kawai, babu abin da asibiti za su iya mishi.
Mom fita ta yi jim kaɗan sai ga ta da liman, tana faɗin, "Don Allah ka yi mishi addu'a. Na san wannan asirin nata na baƙin aljani ne aka tura mai. Don Allah malam, duba shi, kar ta kashe min yaro." Tana maganan tana kuka. Mai martaba ya ce, "Khadija, ina tunanin ke ce kike buƙatar ruƙuya ba shi ba." Kallon liman mai martaba ya yi tare da faɗin, "Liman, ka je abinka." Liman fita kawai ya yi. Mom ta ce, "Na shiga uku. Haba, kai baka ga halin da yake ciki ba? Yanzu in banda asiri, ta ya dan ya saki matar shi zai shiga wannan halin? Wannan wani irin so ne haka? Wannan aikin asiri ne ba komai ba. Ban tunanin ko ni na mutu Yarima zai shiga wannan halin. Amma akan 'yar iskar karuwar yarinyar can duk ya ɗaga hankalinsa." Mai martaba ya daka mata tsawa tare da faɗin, "Yi min shiru. Khadija, zan saba miki. Na ga alamar kina son wuce gona da iri. Ki bar shi ya ji da abin da yake ji. Kin sa ya rabu da matar shi, ki bar shi haka, kar ki ƙarasa shi. Ko me ya samu Aliyu, ke ce sila." Mai martaba kallon Aliyu ya da ke faman jin jiki tare da faɗin, "Aliyu, ina son ka yi haƙuri. Ka ɗauki komai zai faru da bawa ƙaddara ne, sannan zan sa a nemo maka matarka. Duk da kun raba, za ta zauna nan har sai ta haihu." Mom dai fita ta tana kuka, ita an gama da ɗanta da kuma mijinta. Ko da labari ya iske Gimbiya Zinatu da Gimbiya Amina, zo ku ga murna, inda suka yi ta faɗin ashe 'yar iska ce amaryar da ya aura. Nan suka tashi suna cashewa, inda daga nan magana ta canza ana cikin rawa. Gimbiya Amina ta kamo ƙugun Gimbiya Zinatu tare da faɗin, "Yau za ki cika min burina, tare da alƙawarin da kika min in kin yi aure za mu fara soyayya." Gimbiya Zinatu ta ce, "Ai dole in cika miki wannan burin naki, my love, domin ina cikin nishaɗi, sannan ba ni da wata fargaba." Kafin ta ƙarasa maganan, Gimbiya Amina ta kai bakinta cikin na Gimbiya Zinatu, ta fara kissing ɗinta. To, ashe su ma 'yan hannu ne? Tashin hankali. Lalle masarauta akwai rigima. Washe gari da safe bariki ta tashi, kuma alhamdulillah ciwon cikin nata ya warke, ba ta jin komai. Direct banki ta nufa, inda ta tsaya tana jiran 8 ta yi. Lokaci na yi ta shiga ta amshi checkbook, ta rubuta adadin kuɗin da take buƙata, sannan ta buƙaci a bata ATM. Nan dai ta gama komai cikin awa ɗaya. Tun tana banki take jin kamar hanjin cikin ta zai fita, don haka tana barin bankin ta ga inda ake siyar da waina. Aiko nan ta ji ranta ya biya. Zuwa ta ta siya, gashi ba a cikin shago ba ne, don abinci kowa yake ci. Babu yanda ta iya, haka ta zauna tana ci. Ita dai burinta ta ji wainar bakinta. Tana ci tana mamaki, wai ita ce take cin abinci a wannan wajen, ga maza, gashi kan titi. Yarima ya faɗo mata a rai tare da tunanin kowane hali yake ciki yanzu. Wani hawaye ta ji ya zubo mata mai zafi sosai. Lokaci ɗaya ta ji wainar ta fita mata a rai. Gashi tana jin tashin zuciya. Da sauri ta tashi ta je gefe ta fara kwarara amai, kamar za ta fitar da hanjin cikinta. Wani irin jiri ta ji yana ɗibar ta wanda ya sa dole ta zauna a wajen, tare da lumshe idanu tana sauke numfashi da ƙyar. Duk wannan abin da take, ledar kuɗin da ta ciro yana hannunta. Mutanen da ke wajen sun tausaya mata, yayin da wasu ke faɗin halata yi cikin shege ne aka koro ta, har wasu suna faɗin tur da ita. Bariki ita dai burin ta jirin ya sake ta ta tashi ta shiga cikin Kaduna. Tana nan zaune kamar daga sama ta ji ana mata magana. Da sauri ta bura ido wanda suka haɗa ido. Shin masu sauraro, wa kuke tunani? Na ba ku saƙon 3, wa ya faɗo muku a rai? Gabanta ta ji ya faɗi, ba kowa ba ne sai mai kiɗa. Shin kun tuna shi kuwa? Na san kun tuna kam. Duk da tana jin jiri sai da ta tashi tare da yin baya. Ya ce, "Bariki, ke ce a yashi a nan haka?" Murmushi ya tare da faɗin, "Daga gani kina neman taimako. Yanzu abin da za a yi, ki zo mu je, ina da ɗaki a nan, sai ki huta." Bariki ido ta bi shi da shi wanda jikin shiga ƙurajen HIV nan duk sun feso mishi a jiki. Duk wanda ya san kalar ƙurajen yana kallo zai gane yana da cutar mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Ya ce, "Taimakon ki zan yi, kin tsaya kin wani kafe ni da ido. Na ji an ce kin yi aure, ko da ma ƙarya ne? Mu je in baki masauki ki huta, ko in ce mu huta." Bariki kai ta girgiza tare da yin gaba, don ba ta tunanin za ta iya furta wata kalma a yanda take jin jikinta. Binta yana faɗin, "Nan ba Maraban Jos ba ne, gwara ki bi ni in taimaka miki, in ba ni ba waye zai kalle ki? Kalli yadda duk kayanki suka ɓaci." Motar da ta tsaya a gaban bariki ne ya sa mai kiɗan yin shiru. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.